Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
An tauye haƙƙin talaka, bai bada abin gan shi ba, bai bada yardan shi ba. Yarda guda na bada lokacin na sa kuɗi, ba san ko Bizo kana gane ni ba.
Ina gane.
Na bada, yanzu na sa 20, ka tambaye na ce eh hidda, an ka hidda. Yanzu da na sa 100 baka tambaye ni baka hidda, na sa jika baka tambaye ni baka hidda. Kaga wannan bai kamata ba. Kamata yi ku zamna ku yi définir in règle da procédure duka da 'yan gidan waya.
Ya zamanto yardar ta ini ce ko kuma ta sa ɗaya.
Madalla, ta sa ɗaya. Wannan yana da kyau a dibi wannan da kyau fa, tunda mu mun zamna mun yi lissahi a cikin faɗakar wanda muke duka wannan, mu mun gaya ma mutane kowa ya ƙara diba da kyau, ya yi ganin abin da ake nan gayi. Lalle ba mu har samun plainte ba, amma yana da kyau kuma kusan da haka nan. Ba wannan ɗaya ba, duka inda ya kamata a kwanta kama talaka, tunda yau abin ga talaka ne muke zancen, ƙasa ne muke nan gai, so muke ƙasar mu ta ci gaba insha Allah, kuma zancen nan ƙasan ga namu ci gaba za ta yi. Saboda haka nan ina kira da kowa da kowa, Bizo, da damar da ka bani yau, kamar kan da suka ji, tunda na yi hira da mutanen da ƙasashen waje, su kwantar da hankalinsu. In suna sauraron mu, suna jin mu, suna kallon mu, su ƙara kwantar da hankalinsu. Duka wanda ke da niyyar kawo miliyar mutum guda ya ɗauko ya kawo. Zancen ƙasa ce. So muka yi insha Allah, in dala gare ka, in dala 2 gare ka, gidauniyar nan kamar kan da aka ce duk 'yan ƙasa, Jamila, sai sun ji ina ne kuɗin ya shiga, ina ne ya hita, ina ya shiga, ya za a yi da shi. Wannan kuma zai sa insha Allah zuwa gaba, zuwa gaba, ko shekara nawa ne, shikenan 'yan ƙasa mu ƙara kama juna, mu zam tsintsiya
maɗaurin ki ɗaya. Kuma an samu makami wanda wanda za a iya gudanar da ayyuka kai tsaye ba tare da an tara hannu ƙasashen waje ba.
samu makami kuma Yanzu Nijar zai kaiwa wani lokacin da insha Allah in muna yin hakan ga ole yake Nigerian da aka sani yana hita yana zuwa nema, a'a, mutane Nijar talman ki za ta daɗi, 'yan ƙasashen waje za su fara zuwa Nijar nema tun da arziki gare mu.
Insha Allah, Allah ya taimake mu. Malama Jamila, bisa zancen waɗanga hanyoyi daban-daban da shi Bara Amadu ya zana mana, wani irin bayani gare ki ko kuma ƙarin haske wanda kike ganin cewa idan aka bada zai iya kasancewa wata izina ga sauran jama'a ga baki ɗaya, yadda za su iya fahimci waɗannan hanyoyin kuma ya ƙara musu ƙwarin gwiwa a cikin gudunmuwar da za su badawa?
To, alhamdulillah, ni na gamsu da abu da yawa da nike jiran amsa. Yau Amadu ya bani amsa da yawa.
Na'am.
Kenan a da cikin jama'a, cikin groupe na wajen wucin 1000 personnes, dubu wanda wani abu, da aka tambaya ban na iya bada amsa. Amma yau ina da haske da wanda zan ba su amsa dalla dalla dalla, za su gamsu. Kuma amsa guda da na ji daɗi da wanda ya bani, da wanda ni ma ban ni da amsan nan, amma yau na samu amsan nan na su da kansu, gouvernement su ma sun yi tallafi na gidauniyar nan, alhamdulillah rabbil alamin. Abu guda ne nike so, kamar yadda ya ce gurin essence, mai shugaba Abdurrahman Tchiani ya ce ba taɓa kuɗin essence zai zamna. Mu ba ma taɓa ba essence kina, muna so ya ƙasa.
A rage shi.
A rage shi.
Bara ce.
Tun da ya tsaya haka nan ba mu ga ba canji. Kenan ya yi ƙasa shine muka ga, tunda Allah ya ba mu arzikin. Dama lokacin handama ne aka tseda shi. To yanzu kuma Allah ya kawo muna masu hudda mu cikin kucece kucece. Kenan ya kamata 'yan ƙasa sai su ji daɗin ba da gudunmuwarsu, kuma komi ya gudana. Duk wanda yake aiki da shi bisan zuwa neman kasuwa, neman menene, ka gani zai rage mai charge, kashe-kashe na abubuwa da yawa. Don shi ne nake so in yi profiter. Harka wajen kuma mataye, kullum kuma zan yi magana bisan mataye, bisan tallafin nan. Ya kamata mata a sa su duk abin da mace ta ce ta yi, tunda in abu ya yi tsanani cikin gida, duk mace ta rage ma namiji, wallahi komi zai ji yadda yake. Ƙasa ma ba ta yama in babu mata.
Haka ne.
To ina so shi ma duk abin da mata suka zo suka kawo kukansu bisa nema, a tallafa musu.
Na'am.
Kenan ni da yanzu ban da wani abu zan ce bisa ƙari, na gamsu da abin da ya ce.
Madalla. Imam Muhammad Alhassan, hanyoyi waɗanda aka zana waɗanda za su ba da damar shigo kuɗi a cikin wannan gidauniya suna da yawa. Ko akwai wani ƙarin haske, ko a musulunci ma takan yi su sun mance wata hanya ma wadda ake iya amfani da ita, kana iya faɗakar da mu?
Daga cikin hanyoyin da Za su iya taimaka ma wannan gidauniya, akwai kiran al'umma musamman a cikin masallatayya da wuraren taruka na addini, misali wa'azuka da taruka na maulidi da sarwan taruka inda al'ummar musulmi suke taruwa, a kira su zuwa ga ciyarwa da kuma ba da sadaka. Wannan hanya ce babba wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama da ita ya yi amfani, mambarin shi na masallaci da shi ya yi amfani wajen taimakawa al'umma. Ya tuna akwai daga cikin wa'annan wato kira da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, wata rana an shirya za a tafi yaƙin Tabuka. Yaƙin an yi shi cikin lokacin kunci da wahala, mutane suna cikin lokacin fari da rani, babu abinci, babu kuɗi, kuma gaya za a tafi wani yaƙi mai nisa tare da kuma wato adadin mutane waɗanda ba su da ƙarfi na tattalin arziki, za su fuskanci kuma adadin makiya da yawa waɗanda za a gwabza yaƙi da su. Annabi zo ya tara jama'a masallaci ya ce, jama'a kun ji ga wata tafiya ta zo, yaƙi za a tafi kuma babu hali, amma ina son jama'a kowa ya ba da sadaka ya ciyar. A nan take cikin jama'a wani ya tashi ya tafi, shi duka-duka babu abin da ya mallaka duniya in ban da dabino, ya katiya guda na dabino, ya ce ya Rasulullah, ni ga tawa gudunmuwar. Abubakar da Umar kowa ya zabura ya tafi gida. Shi Abubakar da ya zo duk dukiyar shi ta gida ya kwaso ya kama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ga tawa. Umar kuma da ya tafi ya raba dukiyar shi gida biyu, ya kawo rabi ya ce ya Rasulullah, ni ga tawa. Usman bin Affan tunda shi ya fi su arziki sai ya ce ya Rasulullah, ni na ba da raƙumi 100 fi sabilillahi. Ya ce ya Rasulullah, raƙumi 100 nan da abincinsu da kuma nauyin wanda zai hau kowane raƙumi na ɗauka. Manzo Allah ya ƙara karanta aya ya ce jama'a ku ba Allah ramce. Usman ya sake tashi ya ba da raƙumi 100. Annabi ya sake karanta ayar. Usman ya sake tashi ya ce ya ba da raƙumi 100. A mazauni guda sai da ya ba da raƙumi 300 da abincinsu da waɗanda za su hau su, nauyinsu gaba ɗaya Usman ya ɗauke. Da wannan mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani har yanzu. Sadda suka zo Madina, sun zo sun iske akwai fari, akwai rashin ruwa garin Madina, babu ruwan sha. Rijiya guda ce akwai cikin garin Madina wadda ruwanta suke da daɗi, take da ruwa kowane lokaci. Rijiya kuma ta wani Bayahude ne da ake kira Roma. Shi Bayahudin ga sai da ruwa yake yi, kuma sai ya bar musulmi sadda suke buƙatar ruwa sai ya rufe rijiyar shi ya tafiye shi, ya ƙi saida musu, da kuɗinsu bai saida musu. Annabi ya sake zawa ya hau dai wannan mimbarin nashi ce jama'a, wane ne zai saya mana wannan rijiyar ya shayar da al'umman musulmi ruwa, ya taimaka musu da ruwan sha, ni kuma na lamunce mishi gobe kiyama zan kama hannun shi zuwa aljanna.
Allahu akbar.
Ana nan Usman sai ya tashi ya tafi wajen Bayahudin nan, ya ce ka saida min rijiyarka. Ya ce wa ya ce maka ta saidawa ce? Usman ya faɗa mishi waɗansu kuɗin da suka bashi mamaki, ya ce to zan saida maka ita amma rabi. Abin da yake nufi shine yau taka ce, mutanenka su sha ruwa, gobe kuma tawa ce zan zo in saida ruwa. Usman ya yadda ya saya. Sai ya zo ya ce ma Annabi rijiyar na saye ta dan Allah dan musulmi su amfana da ita, amma yau ne take ta musulmi, gobe ta Bayahudan ne. Kenan yau da take ta musulmi kowa ya ta yi ɗauki ruwa babu ko dala da za ka biya. Mutane suka tai suka kwashi ruwa da na yau da na gobe. Gobe Bayahudin ya zo da take tashi bai samu wanda ya zo sayan ruwa. Daga ƙarshe dai sai ya saida mishi rijiyar, ya ce wannan rijiyar na sanya ta cikin hanyar Allah. Aka ce har yanzu rijiyar Usmana tana nan, mutane suna amfani da ruwa.
Sosai kuwa. To a taƙaice malam, a taƙaice duka waɗannan tarihi ne da ke nuna wanga tsari na ita wannan gidauniyar yana da tushe, yana da dalili a musulunci. Yana matsayin mu na musulmi ya kamata mu kawo goyon baya sosai. Kuma wannan din yana nuna wata gudunmuwa muhimmiya ta hauyan malamai ko?
Kwarai da gaske.
Tunda annabi yana amfani da irin wannan damar ya yi kira al'umma su taimaka. Yau ku malamai, nauyi yara ta a wuyan ku ta ko ina ku hita ku yi kiran al'umma kenan su riƙa zawa suna kawo abin da nake fahimta kenan ina ji.
Kwarai da gaske. Abin da nake son in ce cikin wannan shine ma'ana masallaci da wuraren tarurrukan musulmi wata hanya ce wadda za a taimaka wa wannan gidauniya da ita. Malamai su kira al'umma zuwa ga taimakawa, musamman wannan da yake kamar yadda muka je ɗaya daga cikin jagororin suka ce komai da za a yi a fili yake, kowa zai gani. So su kira mutane su taimaka. Wannan ne yasa daga cikin irin wannan amfani da mimbarin wa'azi don a yi kira, ranar Lahadi an shirya wani gagarumin wa'azi da za a yi babban masallacin Kadafi na kiran al'umma zuwa ga taimaka ma wannan gidauniya, wanda ƙungiyoyi ne guda takwas suka shirya wannan wa'azin. Ƙungiyoyin da ake kira REDA, ƙungiyoyi na addini ne guda takwas da suka haɗu suka kira wani gagarumin wa'azi don mutane su ciyar a cikin wannan wato aiki na alkhairi.
Banda wannan malam, hanyar zakka ita ma ba ta iya zama, ko kuma kun yi nazari akan ko masu kuɗi suna iya zakkar da suka ɗiba, maimakon su riƙa raba ta dala ɗari ɗari cikin jama'a ko jikka jikka ko dala biyar biyar, su zuba a gidauniya a aikin ƙasa?
Na'am, da hanyar zakka tana shiga cikin wannan aiki. Wanda yake da zakka ya fitar da zakka ya zo ya ba da ta cikin wannan aiki. Har yanzu hanyar waƙafi tana shiga wannan aiki na wannan ƙungiyar, wato wanda yake da wata dukiyar shi da yake son ya maida ta waƙafi a amfani al'umma, a ciyar da ita a cikin hanyar Allah, tana shiga. Haka Alhaji, in kafara mutum ta kama shi, yana iya saka kafara shi a cikin wannan irin aiki. Wato mutumin da kafara ta kama shi aka ce ya fitar da wani abu na dukiya, to yana iya saka ta cikin wannan hanya.
na dukiya,
Da yawa daga cikin taimako da yake zo mana musamman a nan Nijar daga ƙasashen Larabawa, da yawa daga cikin su irin waɗannan hanyoyi ne, ko dai ya zama zakka, ko dai ya zama wata kafara, ko dai ya zama wata hanya wadda addini ya shata dan a tallafa wa mutane, duka suna shiga cikin irin waɗannan hanyoyi na alkhairi.
To madalla, Allah ya samu dace. Malam Amadu, kasancewar lokacin namu yana kawo goshi, ita wannan gidauniya ga ta an kafa ta, za a yi aiki da ita, kuma su sojoji na Majalisar Ceton Ƙasa sun riga sun ba kansu wa'adin cewa ba za su wuce shekaru 3 ba. To yanzu bayan shekaru 3 idan suka tahi, shikenan ita ma gidauniyar mutuwa za ta yi, koya za a yi?
A'a, saboda shi cikin takardar da an ka sa an ka kawo gidauniya, an rubuta an ce a ƙarshen milkin ga na soji, gidauniyar nan za a maida ta ta koma abin da ake ce ma abin ga fond d'investissement, kamar asusu, babban asusu na ƙasa.
Na saka jari
haka. Na saka jari, ba saboda in sun ƙare ba a ce ta mutu, a ko zamnar da ita za a yi, saboda koma yanda ɗazu Hajja Jamila ta gai da shi Ibe gai, a kawo tallahi ga mata da matasa, ko a buɗe kamfanonukan da na ƙasa ne, inda kamfanin an san da kowa, kowane ɗan ƙasa yana da dalar shi ciki.
mata da
Shine gurinsu. A ƙarshe zama za ta yi dindindin, ba
in sun ta
asusun jarin ƙasa zai koma zama za a yi, an karwa shi yasa an rubuta shi cikin abin gaba. Kuma asusun jarin ƙasa na wane ne? Mata da matasa. Haka aka rubuta. A rubuce ce gashi, ba ce ba zance ne aka an rubuta ne saboda ya koma in an ka ida barin shi za a yi saboda mata da matasa su hana da shi. Menene hana su? Ɗazu Ibiya magana, mutane da yawa kowane ba su ta ikwal ba cikin yan uwanmu. Akwai mata wanda suke aikin su na hannu, ana ƙara musu mai inda ake nasaru su ca jari ko competence, jari in na ilimi ne da su ƙara abin ko samari a koya musu aikin hannu. Yau muna da école école da yawa yau da sun ka mutu wanda ake koya ma mutane aikin hannu, wasu IPDR, wasu menene, akwai su da yawa. Kowace shaha ka take diba akwai école, amma babu jarin da za a raya saboda wanga ɗazu masu taya suna bara, a maida su ta su koyi aikin gona, masu soudure, masu menuiserie, duk da aikin dai na hannu wanda zai sa da mutum kai ya ce ya zani, za a ta a sa kuɗin nan gidauniyar nan da ta kama ta tallaha saboda mazajen nan da mata su Samu abun yi, su samu ilimi don su samu su zo su kama ma kasarsu. Shine abin makomata na ƙarshe kwa.
makomata Na'am. Malam Ibe Ibrahim Abubakar, kasancewar shine zancen makoma ta ƙarshe, ku a matsayin ku na matasa kenan sai kun sake wani nazari, ko kuma dama kuna da wani nazari na bayan mulkin soja, wace buƙata kuke da game da ita wannan gidauniyar da kuma irin yadda za ku ja hankalin matasa su tsashi tsaye ga kansu akai?
To ka san kamar kan na ce ɗan Nijar fa yanzu shikenan, ɗan Nijar ya riga ya gane. Ɗan Nijar duk inda yake, in Yamai kake, in daji kake, in wani waje kake, shikenan. Ko wanga milki ya ƙare bizu mu san da haka nan, kowa ya san da haka nan. Wanga abu in ma ya ida, in wa san babu wani ɗan siyasa ko babu wanda ke zuwa kuma ya ƙara ya ma wani ya ma Nijar Wannan shikenan kuma wannan ya ƙare.
ya mai da hannu agogo baya. Ba za ku yarda ba.
Ba ƙara yarda kuma.
Na'am.
Surtout kuma gashi Allah ya sa kuma an ƙara an rubuta shi ba. Kenan abin da suka ce za a yi wannan ne duka mu za mu ƙara sa kai a ci gaba da yadda wannan aiki, a investissement wannan kuɗin da annan kenan a ci gaba da yin irin wannan aiki kuma. Babu wani da ke ƙara dawowa ko an ga sun ta kuma wani ya zo ya ce a'a, duk aikin ƙwarai, duk hanyar ƙwarai da aka ɗauka da aka shiga a ce a hidda shi su kawo kuma su wannan shikenan ba mu ƙara yarda kuma.
Na'am.
Ba a ƙara yarda kuma.
To madalla.
Allah shi kama mu.
Amin ya rabi. Malama Jamila, me zaki ƙara?
To alhamdulillah, ni wannan mahara ta mun daɗi kamar da ni aka yi ta. Saboda yanda ya ce za a ajiye ta dindindin mata da matasa. Kenan dama abu ne wanda ni yana cikin raina. Da ni yau na gamu da gwamnati, la première abubuwa na farko da zan fara bunƙasawa shine kenan aikin da ya kamata ya ce na koya ma mutane da ya mutu ONG ONG haka. Kenan yanzu sai shine kamar asusun nan za ta ɗauki plaskin su ta tsaya tsan daka avec suivi. Donc ni ina so, par exemple, yanzu wanda ya zamanto yana aikin soudure wani abu, kai ya tsaya inda yake, ai mai modernizan shi. Kuma wajen harka gona da menene, a sai musu harka pump, ya zamanto kan mu tsaya kullum muna nan dai gidan jiya.
A bar na gargajiya, a zamanantar da abin.
Ya zamanto kawai abin da ya kamata ka yi aiki cikin wata guda, a cikin sati 2 ka yi shi. Kenan c'est le modernisme, kenan an ci gaba sosai. Shine muke so wannan asusun za ta tsaya bayan sun tafi, alhamdulillah. Kenan ya kamata kenan autosuffisance alimentaire, abin da muke fata yan ƙasa zai bunƙasa. Kenan sai mu ce alhamdulillah, Allah Ubangiji ya ba su ragama dan jagora su ida lahiya. Kai mu shekara 3 ma in bata isa ba a ƙara musu.
Daga ƙarshe dai ne abin da nake cewa, dama shi aikin alheri ba a san a fara a daina. Allah san yake yi ka ɗauki aikin alheri wanda za ka dawwama a kan shi har abada. So wannan tunani da suka yi na wato wanzar da ita wannan asusun, tunani ne na ƙwarai wanda muna fatan Allah ya sa ya zama kamar yadda suke cewa ɗin gado ga ƙyan Nijar baki ɗaya, ya zama shine gadon da za su baro musu wanda zai ci gaba da amfanin al'umma kamar yadda aka kafa shi. Wannan dama haka Allah yake so, idan ka fara abu shine ka dawwama akan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificin aiki na alheri shine wanda ya dawwama wa'in kalla, ko da ɗan kaɗan ne. Annabi ya ce wanda ya dawwama shine alheri. Shi yasa Allah ya sa ya zama alheri ga ƙasa baki ɗaya.
Amin, amin. Kasancewar lokacin namu yana kago shi, shawara ko bayani na ƙarshe da za ku yi?
Ni shawara ta da kiran da zan yi ga al'umma, su ba da aminci su ga waga gidauniya, ya kuma yadda na gai su kwantar da hankalinsu, dala guda ba kasha ba da sanin su ba. Tabbat tun da muka gai ma mai girma mai martaba General Son Excellence Abdurrahman Tchiani shi yake kula da wanga gidauniyar da aka, tun da yanda ya gai yana so 'yan ƙasa su ba da amincinsu, kowa abin da gare shi, in ilimi ne, in hanya ce, sabon hanya, tunda hanyoyin da muka zana ba su kadai ba ne, akwai wasu muna nan muna tambayan mutane wasu hanyoyi sun gani ake ƙara samun shigarwa arziki bisa gidauniya don ta unhani 'yan ƙasa. Don muna kira ga al'umma su kawo tasu gudunmuwa, wanda duk yake iya kawo tashi gudunmuwa, in kuɗi ne, in abinci, in komi ne, in ma lokacin ka ne ka kawo kasa.
Zancen ƙasa ne. Donc muna ma ORTN kuma godiya da sun ka ba mu wanga dama mu zo mu waye ma mutane kai, kuma mu samu mu tsakanin mu 'yan ƙasa mu ba juna fahimta, kuma mu shawarta juna bisa kan wagga tahiyar da muke ta ƙasar tamu. Assalamu alaikum.
Ibe, bayanin ka na ƙarshe.
Bayani na na ƙarshe shine kira, bizo kira ne zani. Kiran da zani kuma ina kira da 'yan ƙasa duka inda kuke, in a Nijar kuke, in a waje kuke, to jama'a muna kira gare ku, muna ƙara kira gare ku ta Allah da Annabi, mu kama duka gaba ɗaya. In dala gare ka, in dala 2 gare ka, in abin da ke gare ka, to jama'a, wa'anga da shugaban wa'anga gidauniya bizo mun san su, mun yi aiki da su, mutane ne ƙwararru, ba wani falatin, a'a, mun yi aiki da su, mun san sun iya aikin su. Amma a hidda ma wani zance, a'a, dama mutane ne, shugaban su Hajiya Rakiya, mun san su, mace ce wadda sun iya, ta iya aikin Harka kuɗi aikin ta ne, harka tattalin kuɗi, ya ne ake juya kuɗi a maida ta hakan ga dan kuɗi su shigo, aikin su ne.
harka kuɗi.
Alhamdulillah, kan mu ji shakkun komi, insha Allahu. Kamar kanda yanzu duka muka faɗi, in dala ta shiga mun san inda za ta shiga, in wani abu ne za a kashe mun san inda za a kashe ta. Da kan mu ji shekaran komi, duk abin da mutum ke iyawa da Allah su yi ƙoƙari a kawo. Kuma zan ba da wani information insha Allah, tun da na gaya muku ɗazu na ce muna nan muna sensibilisation, to mun gani kuma mun ji labarin kowane unguwa, pour ton information, kowane unguwa ana nan ana tattara, ana tattara. Insha Allah in an kare za a zo, za mu zo kuma da su, mu zo mu gane ku, kowa ya kawo gudunmuwar shi insha Allah.
To Allah ya sa mu dace. Malama Jamila, bayanin ƙarshe.
Ni babba godiya ta, wannan gwamnati ya ka haɗin kai da 'yan ƙasa. Ya ka haɗin kai sosai ga 'yan ƙasa, mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Abin da aka so duk bai wakana ba. Kenan sai in ce Allah Ubangiji ya ƙara ma Nijeriyan danƙon so, mu zama tsintsiya ɗaya maɗarminki ɗaya. Kuma aka ce mun ji mun gani, muna so kuma mu shaida. Kenan ni yau daɗi na guda, Hajiya Rakiya da aka ɗora, mace ce wanda ta san aikinta, ta san yadda take gudanar da kuɗi, dala ta zama dala 20 ko dala ko jika ma. Kenan sun yi babban zaɓe. Ban san ta me, ina jin labarinta bisan aiki, mace ce jaruma. Kenan yanzu abu guda muke so, mutane suke nan chômage ya yi yawa, a rage. Ka san 'yan ƙasa duk wannan kucece kucece duk rashin aikin yi ne. Duk in suka samu rashin, zaka ga gari ya tsaya tsaf kamar ba mutane. Shine muke so cikin ƙanƙanin lokaci a samo ma surtout wanda suke nan suke gwagwarmaya a brigade de veille, a samo musu aikin yi duk yadda ya kamata. In na hannu ne, in na menene, shi ma a ƙara bunƙasa shi a lokaci kalilan, kowa ya samu aikin yin shi. Tunda duka ce sont des pères de famille, des mères de famille, babu wani wanda yake zaman banza, duka mutane ne responsable. Kenan shi dai nake fata Allah ya sa abin ga ya tafi gaba yadda ake so, ko bayan gwamnati ta tai, kuma Allah ya sa a gaba ya ba mu gwamnati adili.
Na'am. Malam, bayanin ƙarshe kuma a rufe mana da addu'a.
Kira na ga al'umma, musamman 'yan ƙasa, shine ku yi ƙoƙari ku bai wa Allah ramce. Wannan sadakar da za ku ba da da gudunmuwar da za ku ba da, ramce ne kuke bai wa Allah. Allah ya ce, "Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana." Al'umma, wane ne daga cikin ku zai ba Allah ramce, ramce na ƙwarai? Sadda ayan nan ta sauko, akwai wani sahabi da ake kira Sabitu ɗan Dahdah. Da ya ji ayan nan sai ce, "Ya Rasulullah, yanzu Allah yana buƙatar ramce gare mu?" Ya ce, "Ƙwarai da gaske, Allah yana buƙatar ramce ga bayan shi na kirki, ka ba da dala ya saka maka da aljanna." Ya ce, "To ya Rasulullah, ni kuma zan ba Allah ramce, ramcen gona, jardin nake da ita ta dabino. Jardin nan gaba ɗaya na ba Allah ita ramce, ba in na ba shi ita zai bani gidan aljanna?" Annabi ya ce, "Ƙwarai da gaske." Aka ce sadda ya zo masallaci ya ba da wannan zakka, wato wannan ramcen na gonar, matar shi da ɗiyan shi suna cikin jardin in. Sai ya zo cikin jardin in, ɗan dabinon da suka tsinko ya ce, "Ku aje, Daga yau gonan nan ba tamu bace, ta Allah ce, mun ba Allah ita. Ne har ya rere baituka da ya ce hadaki rabbi sublar rashadi ila sabilil khairi wassadadi. Ya ce Allah ya shirye mu ga hanya ta ƙwarai yau, tun da gashi mun ba Allah ramcen gidan, wato gidan gona, Allah zai ba mu wato gidan aljanna ranar kiyama. To shine muna kira ga al'umma, ku ba da wato ramce, ku ciyar, ku ba da sadaka a cikin wannan gidauniya ta alkhairi, wanda duk ya ba da Allah zai riɓanya mishi tun nan duniya, zai riɓanya mishi shi wato riɓi 70, gobe kiyama kuma ya iske 70,000 ranar kiyama wajen Allah. Wannan shine kiran mu daga ƙarshe, kuma muna addu'a Allah ya saukar mana da kwanciyar hankali da rahma da alkhairi da albarka da zaman lafiya a cikin ƙasar mu Nijar. Allah ya albarkace mu, Allah mai girma da ɗaukaka ya tabbatar da mu akan addinin musulunci, Allah ya ƙara damƙon zumunci da ƙaunar juna tsakaninmu. Allah mai girma da ɗaukaka ya kama ma wa'annan jagorori, ya sa musu albarka, Allah ya ƙarfafe su, Allah mai girma da ɗaukaka ya tsare su da tsarewar shi, ya kare su da karewar shi. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك من فضلك العظيم وخيرك العميم يا جواد يا كريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Masu kallon mu da sauraron mu, da kuma wannan addu'an ne muka kawo ƙarshen wannan muhawara. Da fata Allah maɗaukin sarki zai karɓa muna kuma ya biya muna buƙatun mu na alkhairi, ya tsare muna ƙasar mu, ya tabbatar muna da zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata. A nan muka kawo ƙarshen wannan muhawara ta yau, sai kuma a wani lokaci na gaba idan mai kowa mai komi ya yarda. Assalamu alaikum.